أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلدين بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya azurta da rayuwa dawowa yau wannan yammaci na Asabar, daren Lahadi, da shi ne yammaci na 27 ga watan biyu na musulunci, watan Safar, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa sallama suna da shekara 1446. Ya iya zama yau 31 ga watan takwas, miladiya Annabi ta zama 2024, in hakan ya tabbata. A kada manta, irin wannan lokaci na yau lokaci ne da muke gabatar da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, a Sharh Sunna na Imam Barbahari, Allah ya gari shi. Da wannan karatu da muke a wannan masallaci Masjidul Quba, wanda ke cikin Dutsen Alhaji yake Abuja. A cikin wannan littafi muna daidai shafi na 65 irin rubutuna, shafi na 65 na kuma shafi na 58 na yake abubuwan ba iri ɗaya ba ne. To, karamanta dai da abin da ake magana kan shi can baya, ana magana ne ga abin da ya shafi mutane da suke wa Allah shishigi, suke shiga gaban Allah, sun manta da inda Allah yake cewa: "Ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi." Kar ku yarda ku shiga gaban Allah, kar ku shiga gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yau sai aka samu su bayan Allah, yayin da Allah zai ce yana da kaza, sai su canza su ce, a in ka ce Allah na da kaza ɗin nan, to ka sifanta Allah da mutum, don haka bai kamata ba ka ce kaza. Wannan kuskure. In Allah ya saka ma kanshi wani suna, ya ce sunan shi kaza, su sai su canza, sai su ce a'a, bai kamata a kira Allah da haka nan ba, ai ko alama. Ɓangaren sifa, Allah ya ce yana ji, yana kuma gani, duka sifofi na Allah, kuma Allah yana da ilimi, kuma Allah yana magana. Bal abin da muke karatu ma kan shi shine Alƙur'ani magana Allah ce ko halitta Allah ce?
Maganar Allah ce.
Wannan muke karatu kan shi kenan. Wasu suna canzawa, suka ce bai kamata a ce Alƙur'ani magana Allah ba ce, sai dai a ce halitta ce ta Allah, domin in aka ce magana Allah, ai Allah baya magana. Abin da suke cewa kenan. Kaga wannan shishigi ne. Shi ne za mu tashi daidai gaba fakara ta biyu: faja'al qur'ana mukawwinan min shay'ain. Ina ga kamar nan za mu tashi ko? Faja'al qur'ana, sai suka sanya alqur'ani mukawwinan, abin kasancewa, abin kasancewa, min shay'aini, daga abubuwa guda biyu. Alƙur'ani sun ce ba maganar Allah ba ce, halitta Allah ce. Duk da haka sai suka sanya Alƙur'ani ya zama ai ya kasance shi Alƙur'ani daga abubuwa guda biyu. Min makhluqin, Alƙur'ani daga Abin halitta yake daga wanda Allah ya halitta yake. Can baya ai sun ce Alƙur'ani ko dai magana ce ta Jibrilu ko magana ce ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga kusa kusa. Huwa min kalami Jibril aw min kalami Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka suka ce. Da haka suka ce fa huwa kalamun makhluq, magana ce ta kasantacce. Shi Alƙur'ani magana ce ta halittacce wanda Allah ya halitta, shi yayi wannan magana, ko dai Jibrilu ko kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka sai suka sanya Alƙur'ani ya zama samamme daga abubuwa guda biyu. Min makhluqin, samamme ne daga wani wanda yake halitta shi aka yi, wa ghairi makhluqin, da kuma wanda ba halitta shi aka yi ba. Abin da suka ce kenan. Daga halittacce, daga wanda ba halitta shi aka yi ba, ghairi makhluqin. Eh, kaga tuƙa ce da warwara. Duk wanda bai bi Allah ba, to sai ka samu hauka cikin maganganun shi, haka nan cikin aikin shi. Duk wanda ba bisa sunna yake tafiya ba, to abu ne mai sauƙi ka samu shi cikin hauka, cikin bata. Shi zai yi magana yanzu, amma an jima kuma ya kwance wannan magana, kuma tare da shi bisa waccan magana ta farko ke ba. Bai sani ba, bai sani ba. Da haka da wasu malamai suke cewa rashin sani yana sa mutum yi maka shi ɓannan da kuma maƙiyin shi bai iya yi mashi wannan ɓanna ɗin saboda rashin sani. A mu lura jama'a. Falahum saru ma ahli sunna, dan haka su masu irin wannan aqidai ba su tahi tare da ahli sunna ba, su tare da ahli sunna ko alama. Dan haka kike ganin ko yaushe ahli sunna su ake tsangwama a cikin duniya. Ko a ina ka je, duk ƙauyen da ka je, duk birnin da ka je, waɗanda dai ba a son a gani su ne ahli sunna. Dan me? Domin waɗanda ba ahli sunna ba sun yi yawa. Ahli sunna hum illa, ‘yan kaɗan ne a cikin duniya ahli sunna. Waɗanda ba sa buƙatar sunna, waɗanda ba sa bin sunna, waɗanda su suna bin ra'ayin kansu ne, to sun yi yawa. Sun yi yawa. Da haka nan ayoyi da yawa Allah ke faɗin walakinna aktharan nasi la ya'qiluna, la ya'lamuna, la yafqahuna, ganin daban-daban. Har da la yu'minuna. Duka duka suna da haka mutanen da ke bin Allah a duniya ‘yan kaɗan ne masu bauta Allah bauta ta gaskiya. Za ka sami mutum da zungure da tarbi da ƙaton rawani da babban riga, ya ci gora ya yi sasa, yana ta lazumi, kai tsammanin Allah yake yi nan ko babban boka ne, ba Allah yake yi ba, ruwan shi da Allah, ba Allah yake yi. Yawwa. Da fatan jama'a gane. Da haka su fala hum saru ma ahli sunna, ba su tare da ahli sunna ko alama. Wa qalu al-qur'anu ghayru makhluqin. Wa qalu al-qur'anu ghayru makhluqin. Suka ce al-qur'ani ba halitta Allah ba, halitta Allah ba. Wala hum saru ma'a al-jahiliyyah, ko ba su tafi tare da masu aƙida jahiliya ba, ‘yan jahiliya ba su tafi tare da wannan ba. To su ne suka ce alƙur'ani ba halitta Allah ba ne? Kuma ahli sunna wal jama'a. Alƙur'ani ba halitta Allah ba ne. Menene shi? Magana Allah ce. Da kakar da Qur'ani Allah ne yake magana da kai. Wala hum saru ma'a jahiliyyah, ba su tafi tare da jahiliya ba. Wa qalu al-Qur'anu kulluhu makhluqun. Kuma kaji jahiliyawa suka ce alqur'ani gaba ɗayan shi Abin halitta ne, halitta ce daga Allah. Dukkan shi kaka ƙetare ko ina, halitta ce daga Allah. Lakin kanu muzabzabina baina zalika, la ilaha ula'i wa la ilaha ula'i. Inda ta yi daɗi nan suke, inda suka ji za su sha wuya sai su kauce. Muzabzabina baina zalika, ba su can ba su can, sun zama jemagu, sun zama jemagu. Su rataye can su je can su rataye, su tsallake can su je ga nan dai. Mithlu makalatin nasara fil masihi, kamar yadda nasarawa kiristoci suke alawa Annabi Isa. Ai sun ce dan Allah ne ko? Kuma ƙarya suke yi, sun san ba dan Allah ba, da kansu ma sun sani ba dan Allah ba. Innahu mukawwanun min shay'aini, cewa shi alqur'ani abun kasancewa ne daga abubuwa guda biyu, daga ko kuma su nasara sun ce Annabi Isa ya samu ne daga abubuwa guda biyu, min al-lahuti wan nasuti, lahut da nasut. Ma ma'ana lahut? Ai al-uluhiyyati shine lahut. Al-uluhiyya, ma ma'ana uluhiyya? Sunan Allah maɗaukaki shine uluhiyya, sunan Allah. Sannan nasu shine ɗabi'a ta ɗan adam, ɗabi'a ta ɗan adam an samar da shi daga uluhiyya da kuma ɗabi'a ta ɗan adam. Da nan daga waɗannan abubuwan ne aka samar da annabi. Abinda kiristoci suke faɗa kenan. Ai ilmul lahuti ilmun yabhasu fi wujudillahi azza wa jalla wa dhatihi wa sifatihi. Ilimin lahutu shine ilimin da ake binciken samuwar Allah. Daga ilimin ya ɓaci. Ilimin da ake binciken yaya Allah ya samu, yaya Allah ya faru, yaya zatin Allah yake, ilimin binciken zatin Allah. Mamana zati, na ce zati, jiki shi ne zati. Sannan sifofin Allah, ilimin lahu ilimi ne na wancan bincike. Jama'a gani? Wa yusamma aidan ilmu rububiyyah wal ilahiyyah. Wani ɓangare ana kiran shi ilimin rububiyya da ilimin ilahantaka. A gano yaya Allah yake, ta yaya Allah ya samu, shi ne ilimin lahu. Haka nan nasu. Wa yaquluna ittahada Allahu bin nasu, ittahada Allahu bin nasu. Wai Allahu ɗin nan ya samu kaɗaita ne tare da nasu. Nasu ba bashariyatul insan shine annasu. To Allahu ɗin nan ya kaɗaita ne tare da nasu. Lahu ma'ana Allah ya kaɗaita tare da jikin shi, da jikin shi na bashariya, na ɗan adam. An ce bashar shine jiki na ɗan adam, shine bashar. Falhasilu, abin da za a iya ganewa, abin da yake tabbatacce, anna hadhihi mas'alatun azima, wannan wata matsala ce mai girma mai jidda ƙwarai. Wala yaqulannakum, wala yaqulannakum, an gani ko? Wala yaqulannakum qawlul mukhadhibina.
Alladhina yad'una annahum min ahli sunnah al-mukhaffilina wala yaqulannakum, ay kada ya ba ku mamaki. Wala yaqulannakum, ay wala yu'jibannakum, kada abin ya ba ku mamaki. Wani irin abu? Aulul mukhaffilina, maganganun kaskastattun bayi, maganganun lalatattun mutane, alladina, waɗanda, yadda'una, suke yin da'awa, suke irani, annahu sunin min ahli sunna, suna daga cikin mabiya sunna, amma suke faɗin irin wancan magana. Ai sun zama mukaddiri tafafi. Wa yaquluna, suna cewa, ma ta'milu hadhihi mas'alatu hadha al-jidal, ma ta'milu hadhihi mas'ala, wannan mas'ala ba ta ɗauki hadha al-jidal, wannan jayayya ba ta dace da wannan jayayya ba. Kawai ku yarda cewa alqur'ani halitta Allah ne. Wal Imam Ahmad, shi ko Imam Ahmad balighun, ya kai makwara, fi kaunihi, cikin kasancewa shi Imam Ahmad, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a, imtana'a an yakuna bi khalqil Qur'an, ya hadu ya yarda cewa alqur'ani halitta ne. Imam Ahmad ya hadu, ya ƙi ya yarda cewa alqur'ani halitta Allah ne. Yanzu ne Imam Ahmad ya yarda da shi alqur'ani maganar Allah ce, alqur'ani maganar Allah ce, shi ya yarda da shi. An gane? Ya ƙi yarda da cewa alqur'ani halitta Allah ne. Me ya yarda da shi yanzu? Alqur'ani maganar Allah. An gane wannan ne ko? مبالغ في كونه امتنع أن يكون بخلق القرآن، يا إيه cewa halitta القرآن. وأن المسألة، lallai ita wannan matsala, la tahtamilu kulla hadha, ba ta ɗaukar dukkan wannan magana, wannan magana matsala ne, ba ta ɗaukar wancan magana da muke magana. Haka mawjudun fi kitabi ba'di man yantasibu ila ilmi. Wannan rubutacce ne, wannan rubutacce ne, mawjudu kenan, fi kitabi, a cikin littattafan, ba'di, waɗansu, manyan tasibu, manyan tasibu, ba min ba, fi kitabati, cikin rubuce-rubucen ko littattafan, manyan tasibu, ba'di manyan tasibu, waɗansu daga cikin waɗanda ake dangantawa ilal ilmi, da ilimi. Ma'ana wannan sananne ne ko samanne ne cikin rubuce-rubucen waɗansu manya-manyan malamai wanda ake dangantawa da ilimi a kasu malamai ke. An gane abin da aka faɗi ba? Wannan magana ta cewa an ake alƙur'ani makhluqun, alƙur'ani makhluqun, to wannan magana din, an gane, yana nan cikin littattafan wasu malamai, sun yi rubuce-rubuce akan wannan cewa alƙur'ani magana ce ta Allah, abin da ne halitta ce ta Allah, halitta ce ta Allah. Yana nan a cikin rubuce-rubucen wayansu malamai wanda ake danganta su ne. Wa ba'dhum yaqulu ma hasala bayna Ahmad wa khusumihi khilafun siyasiyyun.
Ba'du, waɗansu daga ciki, ya kulu, suna cewa, suna faɗar, ma hasala, abin da ya faru ko abin da ya tabbata ko abin da ya samu, abin da kawai baina Ahmad, tsakanin Imam Ahmad dan Hanbali, wa khusumihi, da abokan faɗan shi. Khilafu, wani saɓani ne kawai, siyasiyyun, na siyasa, saɓani ne na siyasa. Ko kuma ka ɗauka karatu, ma hasala khilafun siyasiyyun baina Ahmad wa khusumi. Ka ɗauki wancan fasara, ma hasala khilafun siyasiyyun, saɓani na siyasa bai sadu ba tsakanin Imam Ahmad dan Hanbali da abokan faɗan shi. To sai saɓani na ne na aƙida, ba saɓani na siyasa ya haɗa shi da mutane ba, saɓani na aƙida ne ya haɗa shi. Jama'a mun gane? Ai siyasa daban take da aƙida. Yanzu 'yan siyasa, yanzu 'yan siyasa aƙida ne ko dai 'yan siyasa dai son rai? 'Yan siyasar ta more ne kawai, siyasar neman kuɗi. To da can suwa ne suka yi siyasa ta aƙida? Ai akwai wanda suka yi siyasa ta aƙida, 'yan gani kashe ni, sun wuce a ƙasar nan, sun wuce. To amma 'yan siyasa yanzu 'yan siyasa ne kawai na neman kuɗi. Da haka siyasa ta yanzu ta zama ko aikin gwamnati kake yi, da aka yi ga wani matsayi sai ka aje aikin gwamnati ka yi wannan siyasa. Dan ka san wancan aikin gwamnati zai kawo kuɗi kamar wannan siyasa. Ɗaya haka da aka yi. Da haka fahimci karatu. Imam Ahmad tabbas ya samu matsala da mutane ƙwarai da gaske a wannan lokaci. Sababin mi'inatin waqa'at bi Ahmad ibn Hanbal, dalilin da yasa Imam Ahmad ya samu matsala, anna khalifatul ma'mur, lallai khalifa al-ma'mur da al-fuqaha, ya kira malamai mafahimta addini, ya kira su wuri guda, sarki ne a wancan lokaci, wal muhaddithin, malaman fiqh da malaman hadisi duka ya kira su, fada ya kira su, ya ba su dan su ba shi fatawa ko kuma dan ya ba su ka'ida, an yaqulu maqalatan fi khalqil qur'an. Kowanne daga cikin su, kowa sai ya yarda cewa alqur'anin nan halitta ce daga Allah. Nan take almalau sai suka ɗauka ta alqur'ani halitta Allah. Ka san ba ne duk abin da sarki ya faɗi za ka ji Buhari kuma ya yarda daidai ya faɗi ko ƙarya ce sarki ya faɗi, duka Buhari zai ɗauka. Ka yi kaɗan ka gardanta ka kai. Saboda haka nan take 'yan majalisa suka karɓa cewa Ƙur'ani halitta ce, halitta Allah ne. Da sauran malamai wanda suke son ransu ya tsira, sun san halaka ce za a yi, sun san mutuwa ce ƙarara. In suka ce halitta magana Allah ce ba halitta Allah ba, sun san mutuwa ce ƙarara. Shi ko Imamu Ahmad yana da mabiya, duniya tana saurare shi, ba wai yan kaɗan ba, duniya take saurare shi. Ga mutane nan iya idon ka an zo an tsaya fada ana sauraron me malam zai ce, malam zai ce game da fatawar wannan sarki. Ya malam zai, kowa ya ɗauko takarda da bayo, Ya riƙe abinda malam ya faɗa shi za a rubuta, kuma ya zama addini, ya zama addini kenan. Subhanallah. Mai tsoron Allah, wanda duk yake don Allah, ba ya ceton rayuwar shi shi kaɗai, a'a, shi ya yarda rayuwar shi ta wuce, rayuwar al'umma ta tsira. Haka da ake so. Wannan shine jagora, shine shugabanci. Ka yadda kai ka mutu, al'umma ta tsira. Haka ake buƙatar jagora. Imam Ahmad nan take sai ce a shi bai yarda cewa Alƙur'ani halittar Allah ba. Yana ganin da za a samu wani ya ce Alƙur'ani ba halittar Allah ba ne, ga ruwa na tafasa a cikin drum, za a saka shi ciki kawai a tsari. Amma shi ya yarda shi a dafa shi, sauran al'umma su tsira, sauran al'umma su tsira. Wannan shi ne jagora. Ba jagoran da zai shige gida ba, ya shige cikin AC, yana ofis, amma ya tura su a je a kashe su. Wannan ba jagora ba gaskiya. Ya tura ku gaba, shi ya koma can baya ya dakata. A'a, jagora ko a yaƙin musulunci da manzon Allah ke nasa komanda, ai komandan ne gaba, komandan ke riƙe da tuta yana gaba, ana biyan shi. To amma a yanzu ba haka ba ne. A yanzu an samu sabanin haka. Duk wani mai mukami sai ga ya je ya kakuce, ya sanya yan ƙananan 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 masu ƙaramin ran sun je su ne bakin hanya. Shi kawai na can cikin AC yana zaune shi. In ka je wajen custom za ka samu haka ne, in ka je immigration za ka samu haka ne, in ka je wajen soja za ka samu haka ne, wajen 'yan sanda za ka samu haka ne. Wanda ku shugabannin ku ake son ku shiga gaba, domin ɓannar da waɗancan yaran za su yi, in suna ganin ku ba za su yi ta ba. To kun shige cikin ɗaki, cikin ofis, kuna shan AC, kun tura su cikin rana suna wahala, me zai hana su ɓarna? Me zai hana su ɓarna? Don haka wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin garin Madina aka ji wata irin mummunar ƙara, ai kai ta yi ƙarfin bom, ta yi ƙarfin fashewar bom a bayan gari. Aka ce mun bani mun lalace, ko wani bom ne. Mutane an natsu, sai da ƙara ta lafa, sai aka tattara mutane, wane hito, wane hito, wane hito, mu je mu gani menene ke faruwa. Ana tahiya, kamin a kai bayan gari sai aka tattara da aka haɗu da manzon Allah ya dawo.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya riga ya koma, ka koma da Allah, koma.
La ilaha illallah.
Lahiya da ba damuwa. Ya riga ya je ya gano. Shi ya yadda in mutuwar ce ta fara samun shi can shi kaɗai, a fafata a can bayan bayan gari shi kaɗai. To wannan shi ne jagora ba, shi ne jagora wanda ya yarda ya kwana da yunwa, ku ko ku ci abinci ku koshi, ku ci ku koshi, shi kawai kwana da yunwa. Ba jagororin yanzu ba da ake naɗawa a ba da tallafin talakawa su sanya aljihunsu, ko ba haka ba? Tallafin na abinci ne ko na kuɗi ne ko wani kaya ne, ba wanda zai gani. Kun riga kun kwashe ko kai cikin akawun kun aji, ba ruwan ku da talakawa. Wannan jagoranci ne ko dai zalunci? Zalunci.
Ba dan suna jin yunwa.
Eh?
Ba dan suna jin yunwa ba.
Ba sun tara abin da ba su iya cinyewa ai. Ba na suna jin yunwa ba, sun tara abin da ba su iya cinye wannan abu. Ba su iya cinye shi. Jagoranci sanda aka yi jagoranci na Allah da Annabi, an riga an yi, an wuce, ya wuce. Eh, ba jagorancin yanzu ba. Tun zai kama fasta, yau fasta ya liƙa, ya manna, har ma ya zo ce, ku zaɓe ni, na yi muku alƙawari, billahi allazi la ilaha illa huwa, zan muku kaza, zan muku kaza, zan muku kaza. Kuma wannan billahi allazi nan take kawai, ba ta zuwa ko can wuri. Buƙatar shi.
Ne ya hau kujere, da ya hau kujere to shi kenan ya muku baya baya. Wallahi in da can kuna mashi waya ya ɗauka, yanzu ba ruwan shi. Ba sauran ƙara ɗauka waya. Ba zai ƙara ɗauka waya ba. Yanzu ku ba nashi ba ne. Ba nashi ba ne. Yanzu abokan shi 'yan majalisu, sanatoci, gwamnoni, shugabannin ƙasa yanzu ne abokanen shi. Yanzu ku ya tsallake ku. Kun tura mota an bakku da hayaƙi. Shi kenan. Waɗannan wasu ne jagororin yanzu, su ne shugabanninmu na yanzu. Dan ga mu a yanzu haka muna cikin wahala. A yanzu maganar da ake yi, muna cikin wahala, don ga wasu mu nan yanzu haka, wallahi tallahi, a nan cikin masallacin ba a rasa mutumin da a yau sau ɗaya ya ci abinci, wani ma ya wuni bai ci ba, ba a rasa shi wallahi a cikin masallacin. Kuma akwai mutanen da ba su da ma abincin da za su ci gobe, babu shi gaba ɗaya. Goben za su fita ne nema, in an samu a kawo a ci, in ba a samu kuma a sha ruwa a hakura. Amma waɗannan mutanen sun tara, sun ƙara tara, sun ƙara tara, sun ƙara tarawa, amma har yanzu bai ishe su. Kullum ƙara nema suke. Na kuma suke so su karɓe haƙƙoƙanku suke karɓewa. Ya subhanallah. Kuma samun da suka yi ma, inda za su zo su yi muku wani ɗan kamfani ko da na fiye wata ne, a ɗauki yaran ku aiki a ciki, ai kaga za ku ɗan ƙaru ko za ku ɗan samu abinci, to ba su. Da haka har kullum, har kullum nake cewa Allah ya ƙara wa dukiyar Aliko Dangote albarka. Allah ya ƙara mata albarka. Allah ya ƙara mashi albarka shi kanshi. Don wallahi mutumin kirki ne. Allah ya kare mu da shi. Dan duk dai halin da ake ciki, ana amfana da abin da yake producing a Najeriya. Ga siminti, in ka je kamfanin siminti shi Obajana, za ka ga mutum iya idonka, kuma talakawa ne irin mutane nan suke samun abinci. Mutum nawa ke ci bayan su? Da yawa. Kuma ƙila ba iya nan kawai ka da wannan kamfanin ba ko? Suna da yawa. To kaga shi ne aka samu yake da irin waɗannan. Sauran masu hali tun daga gwamnona, ciyamoma da duk kai a ƙasar nan wane za a kansila, common kansila, abin da ya tara wallahi bai cinye shi. Common kansila, abin da ya tara bai ya cinye shi a ƙasar nan, kuma baya amfana talakawa da komai. Subhanallah. Jagoranci ba ƙaramin lamari ba ne wallahi. Ranar alkiyama za ku yi da na sani, za ku yi da na sani sosai. Jama'a, mun gane labarin nan ko? Don haka mun ji ƙa'idar jagoranci, kula da al'umma. Haka Imamu Ahmad ya rayu. Kar ya ce Alƙur'ani halittar Allah ne, al'umma ta yi addini da abin da ya faɗa ta halaka, gara shi ya halaka ya mutu, ya yadda a kashe shi, addinin Musulunci ya tsira.
Haka aka sa shi a prison.
Eh, duk za mu kai mu. Ai don haka kake jin Larabawa suna cewa "Fidaka abi wa ummi ya Rasulullah."
Sallallahu alaihi
Fansarka uwata da ubana. Haka suke cewa. Na yadda uwata ta mutu, ubana ya mutu, kai ko ka rayu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi ne ma'anar fidaka abi wa ummi. Kaga imanan khalisan kenan, tsaftataccen imani. Ya subhanallah. To bari mu ci gaba. Fa idza ta'ammalta ayyuhal akh, idan ka lura ya kai dan uwa, wajadta al-mas'alata laysat hayyinatan. Za ka samu wannan matsala ba wulaƙantattar matsala ba ce. Wannan matsala matsala ce muhimmiya, dan ka kula da ita, ka lura da ita, kar ka je wata rana a ɗauki hankalinka a maida ka wawa. Idza nufiya an yakuna al-Qur'anu kalam Allah, fa madha yabqa ma'ana? Kai, idza menene nufiya? Idza nufiya, In har aka kore cewa an yakuna alqur'anu, ce alqur'ani, aka kore alqur'ani ya zama kalamun Allah, magana Allah, fa ma za ya baka ma'ana, to ni zai rage gare mu kuma? Babu. In har an kore alqur'ani ya zama magana Allah ce, to ba abu da ya rage gare mu kuma. Mun gangara kwarin da ba mu iya hituwa har abada. In dai aka ce alqur'ani ba magana Allah ba ce, ai halitta Allah ce, aka kore, aka raba mu da wannan fahimta din, aka sa mu cikin wata mugunya aƙida cewa alqur'ani halitta Allah ne, ba magana Allah ba, to ba abin da ya rage gare mu, mun halaka, mun bari mun lalace ta ba ba. Da haka malaka fa ma za ya buƙa ma'ana fi, to me ya rage gare mu kuma? Idza uqila rabbu min sifatil kalami, in har aka bata, aka kore ma Allah kuke sarki sifa ta magana, fa hadha naqas, wanda ya zama ragewa, ya zama tauyewa, ya zama naƙasawa fi rabbi, a wajen sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama tauyewa. Jama'a, gane shi ba? Li'anna alladhi la yatakallamu laysa bi ilahin. Duk abun da baya magana, duk abun da baya magana bai cancanta ce mai Allah ba. A gane shi? Li'anna alladhi, domin abin nan wanda la yatakallam, baya magana, laysa bi ilahi, to ba kaushi abin bauta ba, abin bauta ba. Yanzu wannan ya ce to ai ga mutum yana magana, kina abota mutum, abota mutum ina saurara ka ji bawa Allah. Wallahu subhanahu wa ta'ala aba ala al-yahudi, Allah yayi zargi ga Yahudawa lamma abadu al-ijla, lokacin da suka bauta ma dan malaki su Yahudawa. Fa qala, Allah ya ce, a lam yara, shin wai su ba su gani ba, annahu, shi wannan abu da suke bauta ma, la yukallimu, bai magana da su. Ai gane ko? Ai kaga zargi ne mai Yahudawa, ya zarge su, ya cusa masu aibi, ma'ana ya mai da su lalatattun bayi, tunda suke bauta abinda baya magana. Ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yusiru wa la yughni anka shay'a. Nabi bai ko?
Ƙwarai da gaske.
Ya ce, baba, me yasa kake bauta ma abin da bai ji, bai gani, bai amfani da kai da komai? Me yasa kake bauta mashi? To, kun ji abin da Allah ya ce mai Yahudawa. Kenan abin da baya magana, in aka ce Allah bai magana, to kenan bai cancanta a bauta mashi ba, bai cancanta a bauta mashi ba. Farrabu la budda annahu yatakallam, ai rabbu, Allah abin bauta, ba makawa dole ne ya takallam, ya yi magana. Dole ne a ce Allah yana magana. Wa yudabbiru, kuma yana jujjuya al'amura, shi wa shi rabbu. Wa ya'muru, kuma yana umarni, a cikin maganganun shi akwai umarni, yi kaza. Wa yanha, kuma yana hani, ce kar ka yi kaza, a cikin maganganun Allah tabaraka wa ta'ala. Fallahu, Allah mulkin sarki, idza nufiya min kalam, in har aka kore mashi magana, aka ce baya yin magana. Jama'a, na biya da kyau kuwa? In har aka kore ma Allah magana, sara, to ya zama la yasluhu lil ilahiyyati, bai cancanta kawai abota. Al ilahu ay al ma'bud la yasluhu Lil ilahiyya, bai cancanta da abota mashi in har an kore mashi magana. Jama'a, mun gane bayanin nan? Ta'ala Allahu amma yaquluna, Allah ya fi ƙarfin abin da suke faɗa. Fa hadhihi mas'alatun azimatu, wannan wata mas'ala ce mai girman gaske. Wa li hadha, to saboda haka, fa innal imama Ahmad, lallai malam Imam Ahmad dan Hanbali, tabbas shi ɗin nan, rahimahullah, Allah ya shi, wa qafa, yayi tsayuwa, wa qafa, ya tsaya, mawqiful jibal rasiyat, wato tsayuwar kafaffen dutse. Dutse yana kusawa, to Imamu Ahmad ya yi tsayuwa irin wannan tsayuwar ta dutsen da yake kafe, wala ya tanazal, bai sauko ba daga inda ya hau. Ina ne Imamu Ahmad ya hau? Ina ne Imamu Ahmad ya hau? Inda ana fahimtar
Kan matsayin
Yawwa, nan ne Imamu Ahmad ya hau matsayin Alƙur'ani magana Allah ce, ba halittar Allah. To ya kuma tsaya kan wannan, bai sauko ba. Ka gane? Walam ya tanazal, bai sauko ba. Walam ya ta'awwal, bai tawili ba, bai tawili ba, balle ya karkace. Wa sabara ala wa sabara, sai yayi haƙuri alal mihnati, akan wahala, al mihnatu wahala, akan wuya da zai sha, yayi haƙuri da ita, ya sha wahala, ya yi da wahala bisa ga ya sauko daga wannan matsayin yaƙi. Sabara ala sijili, ya haƙura ya gidan yari, ya haƙura da gidan yari. Dama Annabi sallallahu ya ce a duniya sijinul mu'min, to ya yarda ta zama kurkuku gare shi, ta zama gidan yari gare shi. Wa jannatul kafir, aljanna ce ta kafiri ta duniya, amma gidan yari ne na mai imani. Ya yarda da ya zama cikin gidan yari, ya haƙura da wannan. Wa ana barni, ya haƙura da a dinga dukan shi, an mai duka, dukan da ba iyaka, duka duk aka kare da ya mashi hannu. Ba da hannu yake ɗauka yana rubuta ba, ai a gidan yari ne ya rubuta fatawa ko? Fatawa a gidan yari mama. Eh, akwai littafin da aka ce ya fatawa ba ta Ibn Taymiyyah ba. Akwai fatawa ta Imam Ahmad a gidan yari ya rubuta. To ya yarda da a duke shi, a azabtar da shi. Wa alal ihanati, kuma yayi haƙuri da wulaƙanci. Dama in zaka bi Allah, dole sai an wulaƙanta ka. Dole ne a wulaƙanta ka in dai zaka yi addini da gaskiya, to sai ka wulaƙanta. Min salasati khulafa, daga waɗannan shugabannin guda uku. Al-Ma'mun, na ɗaya shine Sarki Ma'mun. Na biyu wal Mu'tasim, Sarki Mu'tasim, wal Wafiq, Sarki Wasiq. Kulluhum tataba'u ala ta'dhibi, dukkan duk wanda ya hau kujera zai kira Imam Ahmad a ci gaba da azabtar da shi. Duk wanda gidan yari, za a ci gaba da azabtar da shi, za a ci gaba. Wannan ya hau ya sauka, wannan ya hau ya sauka lokacin shi. Duka waɗannan sarakunan guda uku duk ya yarda da su wahalar da shi ne. Kuma ta tabaru ala ta'dhibihi, sun wato sun bi juna wajen azabtar da shi. Kamar yadda wani yake cewa zai ɗora daga inda na tsaya, kuma ya ɗora ko bai ɗora ba? Eh? Ya ba wuce iyaka ko? Ai ya yi guluwi, ya yi guluwi, ya yi shishigi, ya wuce iyaka. Haka to kamar haka na waɗanda sarakunan suka yi.
In wannan ya zo ya hau bisa kujerar mulki, ya ci gaba da azabtar da Imam Ahmad, sai ka dawo ka ce Alƙur'ani halitta Allah. Ce na yarda da azabar, na yarda ku azabtar da ba damuwa ba. Yuriduna minhu an yatanazala fa aba rahimahullah wa thabata. So suke yi Imam Ahmad ya sauko daga matsayin da yake dace, ya sauko, ka yadda mana Alqur'ani halitta Allah ne, ku sake ka. Ina fa aba, yaki ya kiya, wa thabata, kuma ya dage akan abin da ya fahimta, haka nan yake. Wa fi akhiri ahli alwathiqi, a cikin ƙarshe-ƙarshen sarautar sarki Wathiq, yuqal, ana cewa innahu raja'a lamma hasalat indahu munazaratun baina alimin min ahli sunnah, in sahha, in ya inganta. Ai ake cewa a ƙarshen mulkin Wathiq ana cewa wai inna shi Imam Ahmad raja'a, ya dawo, raja'a a ko Imam sarki Wathiq, shi sarki Wathiq din ya dawo daga wancan bayan ta sarakunan suka gabata, ya dawo lamma hasalat inda munazaratun, yayin da ya kira wa'ancan mutane, ya kira wa'ancan, ya kira wa'ancan, ya zo a zauna a yi munazara, a yi juye ba da kuna na hujja na dalilai. To da wannan ta faru bai da alimin min ahli sunna, tsakanin wasu malamai na ahli sunna, ni a gaskiyar magana da wannan malamin ya dage kanta, menene gaskiyar shi? Wa bai da Bishirin Almarisi, da tsakanin wani bawa da ake cewa Bishir Almarisi. To sai ya fahimci cewa lalle malamin nan ba yana bisa gaskiya. Ka san ita gaskiya Allah ke tare da ita, Allah ke ba ta kariya, shi ke taimakon ta. Dama ya ce tabbas sai ya taimaki annabawan shi, kuma sai ya taimaki masu imani. Wa kasarar Marisi, sai shi Marisi ɗin nan sai ya samu matsala, wa kasara ya samu matsala inda zalika, a wannan munazara din. Taraja alwasiq, sai Imam ne sarki Wasiq sai ya dawo ya amince da da'awar Imam Ahmad, Imam Ahmad Sunna wal Jama'a. Da haka sai ya samu sauci aka kashe shi dan yari aka yi shi. Gaskiya guda ɗaya ce, kuma duk wanda yake bisa gaskiya kada ya ji tsoron kowa sai dai Allah. In dai bisa gaskiya kake, to ka ji tsoron kowa, Allah na nan tare da kai, domin shi zai baka kariya. Ba ta jama'a mu gane zai yi mu na ƙararsa anya zai yi. Falhasilu anna hadhihi al-mas'ala azimatu, abinda a daidai a gane shi ne lalle wannan matsala tana da girma ƙwarai da gaske, wa hiya muhimmatu, kuma tana da muhimmanci jiddan ƙwarai da gaske a fahimce ta. La yatahawanu biha, ba mai wulaƙanta wannan matsala ne. Wala yuqalu, ba a cewa, ba a faɗa, kama ya kulu ba'd juhali, kamar yadda jahilai suke faɗa, wal kuttabi, da masu yawan rubuce-rubuce, wal muthaqqafina, da waɗanda suke cewa sun waye, muthaqqafina wayayyu, awil asha'iratu, ko kuma asha'irai, asha'ira masu ɗabi'a, masu aƙida asha'iranci, aw man naha nahawahu, ko wanda ya tafi ta ɓangaren su, naha nahawahu, wanda ya bi mazhabobinsu. Hadhihi mas'alatun, wannan wata mas'ala cewa la tahmilu kulla hadha al-ihtimami, ba ta ɗaukar kowanne wannan ihtimam ne. Amma ma ihtimam ba ta ɗaukar wannan wulaƙancin. Wannan matsalar ba ta ɗaukar wannan wulaƙancin. Ko ka ce zargin. An gane ihtimam? In ka ce tuhuma ma duk ne. Wa hadhihi rudud, da waɗannan raddoda din duka. Wa qad ihtajja al-imam Ahmad, ai Imam Ahmad ya kan hujja alaihim gare su bi qawli da magana da yayi, da magana ta cewa hatta, da magana da yayi hatta yasma'a kalaman Allah, inda ake cewa hatta fa ablighu. A ba ka yi eh wa in ja'aka fasarar aya ne, in sun zo wurinka suna neman ka ba su mafaka. Wa in ahadun min al-mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Eh, hatta yasma'a kalam Allah. To ai kalam Allah ko hatta, to Allah na magana ke har sai ya ji ni, har sai ya ji magana Allah. To ya kawo hujja da wannan aya, Suratul Tauba. Banda wannan, kazalikum qala Allahu min qabl, ai haka nan Allah ya faɗa ka tun can da haka Allah ya ce tun can da. Kaga magana ne ko? Tunda an ce Allah ya ce, kaga shikenan hujja ce da Imam Ahmad ya kafa gare su waɗannan abokan munazara a Suratul Fath. Qala Allah, Allah madaukin sarki ya ce, ai a cikin aya Allah ya ce ko azbata li nafsihi al-kalam, Allah ya tabbatar ma kanshi magana, cewa yana magana, wal qawl, da fada, duka ya tabbatar ma kanshi yana magana kuma ya ce yana fada. Kaga shikenan jama'a ne kamar mu tsaya. Kuma karatu ne na lura ƙwarai da gaske. Abin da ake so ka gane ciki, ka fahimci cewa lalle Allah Tabaraka wa ta'ala in kana karanta Alqur'ani to Allah ne yake magana. Allah yana magana. Ba a cewa Alqur'ani halitta Allah ce, ana cewa Alqur'ani magana Allah ce, shi a daidai. To wannan cewa Alqur'ani halitta Allah ce, aqidu ɗai ɗai ɗai, aqidu guda biyar muka lissafa can baya, waɗanda suke tabbatar da cewa Alqur'ani halittar Allah ce ba magana Allah. Wai ba a sifanta Allah da cewa ne. To ai cikin bayanin Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu gane abin da muka karanta, kuma ya ba mu ikon kiyayewa da yin aiki da shi na jawar kai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.